Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana pioneers, a masu mining ko in ke nufi, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ina taya kowa murna dangane da sabon update da ya bayyana wanda yake ɗauke da withdrawal link address na Core Satoshi. To amma dai kafin nan ina mai gargaɗi ga al'umma cewar kamar yadda suka ba da warning cewa a lura da kyau, kar a je a saka dukkan wani Core address da aka samo shi daga ainihin kowace exchanger. Kamar yadda suka faɗa, "Please do not use a Core deposit address from any exchanges." Abinda suka yi bayani a nan shine kada mutum ya ɗauko wani address na deposit daga wata exchanger ya zo ya saka a wannan gurin a matsayin zai yi withdrawal na Core ɗinsa, zai yi depositing a can kenan. Shawara ce suka bayar kuma ya kamata mu lura da ita. A tashin farko, duk wanda yake buƙatar ya samu wannan link ɗin ko kuma ya samu wannan update ɗin bayan yana cikin ko ainihin app ɗin shi na airdrop, to abin da zai yi shine zai hau kan hoton me ɗin nan. Daga ya hau kan hoton me, sai ya zo ya duba, gashi nan, sai ya hau kan Core address ɗinsa, ko kuma in ce Core account ɗin shi. Idan ya hau kan Core account ɗin shi kamar haka, zai nuna masa ya buɗe masa, gashi nan, link withdraw address. Link withdraw address, idan ka shiga, ga gurin da suka nuna maka withdraw address da kuma asset password. So kenan a nan za ka saka withdraw address wanda bai iso mu ba har yanzu, asset password kuma kai za ka kirkira abunka. Sannan sai ka taɓa wannan Core link withdraw address ɗin, shikenan ka yi linking na withdraw address ɗinka. To amma kamar yadda suka bayani, "You can link and change the wallet address three times at most." Za su iya baka dama kai canji na sau har sau uku akalla, wanda kuma daga wannan sau ukun, ina ga bayan kayi registration kenan, daga wannan sau ukun babu wata dama. Sai mutum ya kiyaye tun a yin farko ko na biyu, ya san me zai yi, kar ya yi wrong address ko kuma wrong registration. Sai suka ce, "Please make sure to take good care of your private key," na ainihin exchange da za ka amfani da ita kenan, "and mnemonic passphrase." To mnemonic passphrase nan shine passphrase da ka sani, "to avoid loss of fund," dan kada ka yi asarar ainihin abu dukiyarka da ka mallaka ta Core. Don haka ina mai ba da shawara, sun kuma ƙara jaddada cewa, "Please do not use a Core deposit address from any exchange." Any exchange, sun maimaita, sun maimaita, sun maimaita, gashi nan har waje uku. "Or you will not be able to receive Core from the smart contract." Don haka sai mu yi haƙuri, mu jira, kar mu yi gaggawa, mu jira, kar mu yi gaggawa sai an samu cikakken update mafi nagarta daga bakunan waɗanda suka fi mu ilimi a harkar crypto, wanda hakan shi zai ba mu dama mu gabatar da wani al'amari. A ku danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Internet Ikon Allah, domin hakan yana da matukar fa'ida da amfani a tattare da mu baki ɗaya. Wannan dai shine a gurguje gaskiyar batu. Gashi nan, link withdraw address na Core is around the corner. Please yan uwa, kar mi gaggawa, mi azarbaɓi, mu je mu yi abin da ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ga sunan dokoki guda uku ne. Na farko shine kar ka ɗauko deposit address na Core daga kowace exchanger ka saka a nan. Na biyu sun maimaita haka, na uku ma sun maimaita haka. Sannan da ƙarshe suka ƙara jaddada wa mutane cewa mutum ya kula da passphrase ɗinsa da kuma password ɗinsa don gudun asara. Ubangiji Allah tsare mu. Intanet Ikon Allah ke magana. Ina muku fatan alkhairi tare da walwala, farin ciki mai ɗorewa. Ubangiji Allah Ta'ala ya sa rabanmu ne kuma Allah tsananta rabanmu. Intanet Ikon Allah.